Wannan wata alfarmarsa da alkhairansa suna da yawa. A watan Muharram Allah ya halitta uban duniya Annabi Adam alaihi salam. A cikin watan Allah ya hallakar da kafiran duniya da addu'ar Annabi Nuhu alaihi salam da ya ce la tazar alal ardi min alkafirina dayyara. Yazo Allah ya tsiratar da shi da waɗanda suka yi imani da shi, jirgin ya tsaya akan Judi, sunan wani dutse. Sai Annabi wato Nuhu alaihi salam sai ya yi azumi domin godiya wa Allah na halakar da kafirai da kuma wanzar da masu imani. Har yanzu wannan wata na Muharram, lokacin da Allah ya ba wa Annabi Ayuba lafiya alaihi salam, kuma ya yi azumi don godiya wa Allah. Har yanzu wata ne wadda Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar da Annabi Musa da mutanensa daga kaidin Fir'auna, kuma a watan ya hallakar da Fir'auna da jama'arsa. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙaura ya bar Makka ya koma Madina, can sai ya ankara Yahudawa suna yin azumi na ranar 10 ga wata na Muharram. Sai ya tambaye su masabab, suka ce a wannan ai babbar rana ce a gare mu. Rana ce wacce Allah ya halakar da Fir'auna da jama'arsa na kafirai, ya tseratar da Annabi Musa da jama'arsa na muminai. Shi yasa muke duk lokacin ya zo ga sai mu yi azumi don godiya wa Allah. Sai manzo Allah ya ce nahanu aula bi Musa minku, mu muka fi kusa, mu muka fi cancanta wato nuna godiyar mu kan wato alherin da Allah ya yi wa Annabi Musa fiye da ku. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya azumci ranar 10, ya ce in Allah ya kai rayuwa shekara mai zuwa zan haɗa duk da taran. Sai rayuwar manzon Allah bata kai ba. Da 10 da taran sun tabbata ga sunna ko ba su tabbata ba? Sun tabbata ga sunna. Gobe kenan ita ce taran, jibi ita ce 10 a bana. Jama'a, romo da garaɓasa da bonus da yake cikin waɗannan azumi guda biyu ya kai. Idan ba marar rabo ba, in ka ga bai yi azumi biyun nan ba to sai mai uzuri. Idan mutum yana da uzuri na Ramadana ma an ce ya aje. Dan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma marar uzuri in bai yi azumin gobe da jimu ba to rabo ne bai da. Rabon me? Rabon yafiyar zunubai daga Allah. Azumce gobe yakan jawo wa bawa alherin kankaran zunubin shekara guda. Azumce jibi yakan jawo wa bawa alherin kankaran zunubin shekaru biyu. Jama'a, yadda mutuwa ta fuji'a ɗin nan take zuwa mana, yanzu yanzu ku hira ku kare da mutum da safe a ce maka an tashi ba shi. Yanzu yanzu ku sallah azhar da mutum a zo la'asar a ce ba shi. Yanzu yanzu mutum ya dawo daga gona. Can wajenmu akwai bawan Allah da ya je gona ya dawo ya zo ya cire rigansa ya ɗan girgije da hularsa su sha iska, to shi ya riga su shan iska. Nan cikin babbar kasuwa ake ba mu labarin wani ya yi alolar sallar la'asar ko kwana uku bai yi ba. Ya riga ya alolan za a yi sallah yanzu, sai ya ce kafin a tada sallah ya ce a bashi fanta ne, yana jin ko menene ya kora, yana dan jin kaman ko yunwa ko wani abu. Ashe arzikinsa da ya rage a duniya ya ci kenan, ita ce wannan, ba dama kuma ya tafi bai sha ba. Da ya sha fantan nan labarin kenan, la'asar ɗin da ba a yi da shi ba kenan. Ɗazu ake sake ba mu labarin wani shi ma a kasuwa, ya ɗan yi masassara amma ya samu sauƙi, ya taho shago yana sai da kaya. Masu sayan kaya sun zo suna ce suna son kaya, shiru, ana son Abu dai da aka yi wa makotan shagon magana, ga fa Alhaji mun zo muna son ka, da aka kai ga taba shi sai aka samu babu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, a irin wannan rayuwa ta mu ta yanzu shine haka kawai siddan wannan bonus daga rabasan mutum ya gagara yin azumin goban nan. Kai kana so ka ce baka da wani zunubin da kake neman Allah ya yabe maka kenan? Mutum ya gagara azumin jibin nan. Allah ka kai muka ba mu ikon azumcewa, kuma ka karɓa mana, kuma ka yafe mana kurakuranmu. Wassalamu alaikum.